Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi daɗe, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube, a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu, za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo, zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki?
Yo ai mai gida, wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida, jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Kan arziki ta guje ni, matata ta guje ni.
Wallahi Shamsu ya mutu. Gawa ce yanzu a nan kwance a ƙasa.
Hello? Police station? Ga wani ya zo cikin gida ya kashe min saurayi. Eh, da Allah ku zo yanzu. To.
Haba Fatima, ki rufa min asiri. Dan Allah.
Na rufa maka asiri kai kuma ka tona min nawa asirin kenan? Ba zai yiwu ba.
Ahmad, you are under arrest for the murder of Shamsu. You have right to remain silent. Anything you say or do will be used against you in any court of law.
Ranka ya daɗe. Wallahi, wallahi ba ni na kashe shi ba.
You have right for an attorney. Ka adana wannan kalmomi naka don za su yi maka amfani a gaba.
Kai munafiki shi ya kashe min saurayi.
Corporal, arrest him. Yes, sir.
Ba zai yi kawai. Wallahi saurayi ya tsakanin da kai. Ka kashe min saurayi.
Ahmad, al'amarinka yana bani mamaki.
Me yasa ka ce haka, ranka ya daɗe?
Tun da aka kawo ka nan, sai dukanka ake, sai jibgarka ake, amma taurin kanka ya hana ka faɗa mana gaskiya. Ahmad, ka taimaki kanka, ka taimake mu, ka faɗa mana gaskiyan wannan al'amarin ko kai ma ka samu sassauci.
Gaskiyar kenan, kuma ita na faɗa maka, ba ni na kashe Shamsu ba. Hasali ma, Fatima matata ce. Wallahi tallahi Fatima matata ce. Matata ce Fatima.
Ahmad, na fahimci duk ƙoƙarin da nake akan wannan kes ɗin naka baka gani. Na so in taimake ka, amma kai ka ƙi ka taimaki kanka. Tunda kake so, so be it. Zan barka. Su in sun tambaye ka ka ba su ansa tunda ni baka bani ansa ba. Sergeant!
Matata ce Fatima! Matata ce!
Wannan wace irin magana banza ce, officer? Ya za a yi sauran wata 2 in yi aure ni da Shamsu, sannan ya shigo har cikin gidana ya kashe min miji? Wannan azzalin ne.
Ki yi haƙuri, Hajiya. A bi abin nan a hankali. Amma na tabbatar miki cewa za mu yi miki adalci a wannan bincike da ake yi. In Allah da gaskiya za ta fito kuma za a fahimci duk inda al'amarin yake.
Bincike?
Ya za a yi ƙato ya shigo min har cikin gida ya kashe min saurayi a gaban idona da taɓarya, sannan kuma a dinga kirarin bincike?
Hajiya, shari'a saɓanin hankali. Har yanzu Ahmad suspect yake a wurinmu, ba wai mun tabbatar da laifi a kansa ba ne. Don haka dole ne sai mun yi bincike mun tabbatar da cewa shi mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne. Sannan ko ba mu da dama mu tabbatar da cewa shi mai laifi ne sai idan kotu ce ta tabbatar da haka.
Banda mahaukaci ne ma shi. Yanzu fa ya gama ce maka wai ni matarsa ce. A ina na san sa? A ina na taɓa ganin sa? Da har zai dinga ikirarin an ɗaura min aure da shi.
To, wannan kuma me dai muna kan bincike. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa bincikenmu a ƙarshe zai tabbatar mana da waye mai laifi shi ne ko kuma waye. Duk wanda ya kasance mai laifi za mu hukunta shi. Na barki lafiya, ina fatan idan muka sake dawowa bincikenmu na gaba za ki ba mu haɗin kai kan tambayoyin da za mu miki. Sai an jima. Kamar yadda na faɗa maka a baya, sunana ASP Ali. Ina so ne zan yi maka ɗan tambayoyi akan Ahmad. Menene dangantaka ku da shi? Kuma ina jin ai yana da yaro sunan shi Amir ko? Yana zaune tare da iyayenka. So shi Ahmad yana da mata ne? In yana da mata, a ina take?
To, gaskiyar magana ranka ya daɗe, ban san Ahmad ko yana da mata ba. Amma kamar yadda ka faɗa, yana da ɗa mai suna Amir, wanda asali ma tare na gansu.
Zan yi matuƙar farin ciki idan za ka gaya min duk abin da ka sani dangane da Ahmad, saboda zai taimake shi akan wannan kes ɗin da ake ciki.
To, ranka ya daɗe, Ahmad ba wani dangantaka na jini tsakanina da shi. Akwai dai kwanakin baya can na yi tafiya zuwa garin Jos. A hanyata ta dawowa nan Kaduna shine muka haɗu da shi a mota. Abin da ya faru a mota kuwa shine.
Barka dai. Da Allah, Kaduna za ni kuma ₦400 gare ni, a taimaka min da Allah.
400? Daga nan zuwa Kaduna ₦2,000 muke ɗauka. Ka ce min 400? Wallahi ba zan iya ba. Kyauta ake ba mu ba.
Direba, ɗan dakata da Allah.
Me faru?
Wannan bawan Allah da gani yana cikin damuwa. Ba lafiya ba. Mu koma da Allah a ɗauke shi, ni zan biya.
Za ka biya mai?
Zan biya mai.
Yaro, Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Ganin shi wallahi yana cikin matsala wallahi.
Sosai.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Malam, zo mu. Wani ya biya maka. Allah ya sauke mu lafiya.
Allah sarki. Na gode fa mai gida.
A babu damuwa.
Allah saka da Ko za ka kawo shi?
Ba damuwa wallahi. A ba shi kawai nan ma ya samu gurin zama. Ayyuwa kai. Menene sunan shi?
Sunan shi Amir.
Allah sarki Amir. Sannu ko?
Kai can uban sharan wannan uban gudu ina za ka kai mu saboda Allah da Annabi. Kuma wannan gudu ai yayi yawa saboda Allah da Annabi. Na za mu je? Lahira kake so ka kai mu ne ko me kake nufi?
Za ka wannan gudu.
Gudu kake yi mana, wannan mutuwa kake so mu yi?
Ina ganin darajar ka na tsoho ne a motar
Ka daina, ka daina, daga yau ka daina, ka daina, ka daina.
Da Allah ku yi sauri ku zo mu tafi.
Aikin banza aikin wofi, ko ka zo ka dinga gudu uban gudu da mu?
Ku dai haƙuri don Allah.
Amir. Amir.
Gaskiya ba abin da za mu ce maka sai dai godiya.
A ba komai wallahi.
A'a, mu komai ne wannan abun a wurinmu in kai ba komai ba ne. Kaga gajiyar nan da Amir yayi ba komai ya shi haka ba, yunwa ce kawai yasa gan shi a galabaice saboda rabonmu da abinci tun jiya.
Da Allah ku sauri, ke baiwar Allah, da Allah ki sauri ku zo mu tafi mana. Kun san yanayin hanyar nan wallahi ba ta da kyau. Haba malam, dan Allah ka yi haƙuri mana. Menene na wannan azazzala?
Ya haƙuri. Sannu da gajiya.
Amir.
Na fa gode.
Yawa. Karki karya mu. Yawwa. Ga wata gaban ka. Gaban ka nan za ka kawo. Yawwa. Riƙe da kyau. Komai sai kun yi kaman ba ku san mota ba ku san.
Na gode fa sosai.
A babu komai wallahi, babu komai.
Allah ya saka da
Ina biya direba, amin amin.
To ga kuɗin.
Ah, ba shi daman ni nace zan biya. Direba, ga kuɗin bawan. To ai ba kai ɗaya kake son ladan ba.
Ni na yi ina so. Dan haka na yafe masa.
To, abinda za a yi kai haɗa.
Gaskiya na gode sosai, amma ɗawainiya ai sai ta yawa har da ƙari baccin duk hidimar da ake ta mu.
A babu komai wallahi. Karka damu.
Na gode sosai.
Allah ya kiyaye. Na gode. Allah ya kare. Na gode, sai an jima. Kai ma Allah ya saka maka da alheri. Yalla bai, ka ji yadda aka yi muka haɗu da Ahmad.
Na ji da kuka haɗu da Ahmad. Daga nan kuma sai me?
Daga nan bayan sati 2, wata ranar Alhamis na fito neman ruwa sai Ba Ahmed ba?
Idan ban manta ba kamar Rabi'u ne ko?
Kwarai da gaske. Da Allah daman ruwa nake buƙata. Su Umma suke so shine na fito nema.
To ai sai a kai musu.
Ahmed. Rabi'u ya daɗe yana mana labari. Sai kuma ga Allah ya zo ya haɗa ga ka ga shi gane ga babban mai gida. Me zai hana ka dawo gidan mu ka zauna tare da mu?
Na gode sosai. Allah ya saka da Rabi'u, na gode, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Aba Ahmed, ba komai. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
In haka ne, ni zan fi kowa farin ciki. Saboda wannan yaron da kake yawo kana tura ruwa da shi. Kaga sai zai iya kama shi. Kaga ko ai akwai damuwa. In ka dawo gidan nan ai ni farin ciki na ne. Ga ni ga miji.
Ahmed. Wai menene labarinka? Me dalilin da ya sa ka shiga wannan fama? Kuma na mahaifiyar Amir?
Haba Rabi. Ai yanzu ba yanzu ne kamata ka mishi wannan tambaya. Tun da muna tare, akwai lokaci. Tabbas abin da Rabi'u ya gaya maka gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Domin kar a matsa mishi da yawan tambaya ya ga kamar ko mun gajiya da shi ne.
Gaskiya ne ranka daɗe, ni ma na goyi bayan ta dalili kada ya kaman ba saboda Allah muke zaune da shi ba.
To, na gode da wannan dama da kuka bani da kuma amsa min tambayoyina da kuka yi. Insha Allah za mu bi diddigin al'amarin nan.
Gaskiyar magana ya labai, a zaman da muka yi da Ahmed, ko kyankyaso ba zai iya kashewa ba, ballantana a ce mutum.
Amma ranka daɗe, da Allah ina roƙon wata alfarma. A tsaya abu kan wannan al'amari da ya faru. Don yaron nan bai kama da wanda zai aikata wannan abu ba. Zaman mu da shi duk mun ga irin yanayinsa.
Ko shi ya yi kisan nan ko ba shi ya yi kisan nan ba, binciken da muke yi shine zai tabbatar mana. Amma har yanzu ina so ku sani cewa ba mun ce shi ya aikata wannan laifin ba. Har yanzu muna gudanar da bincike akan shi ne. Shi suspect ne har yanzu. Sai abin da muka samu a ƙarshen binciken mu zai tabbatar mana mai laifi ne ko ba mai laifi ba. Abin da ni yanzu kawai nake so daga gare ku shine haɗin kai. Don Allah ku ba mu haɗin kai da irin wannan tambayoyi da muke, saboda shi ne zai sa mu gano diddigin al'amarin.
Mun gode ranka da dai, Allah ya saka da alheri.
A gaskiya da Rabi'u da Ahmed duka abu ɗaya na ɗauke su, domin duk abin da lauje iya yau ciyawa ne. Sai Ubangiji Allah ya fidda shi.
Amin. Mun gode ranka da
To shikenan, zan koma. Amir ko? Allah sarki Amir, kana za ka ta jin mu. To gashi nan kai ma gashi.
A'a, har da wahala ka ranka daɗe.
A sai alewa.
Allah ya saka da alheri.
Allah amfana.
Ahmad, wannan kes ɗin naka yana matuƙar bani mamaki na ɗaukan mun hankali. Na kasa fahimtar shi. Na je na ga Amir, na ga Inna, na ga Malam da kuma Fatima. Amma kowanne daga cikinsu irin yadda yake kallon ka daban ne. Wai Ahmad, Menene gaskiyar lamarin nan ne?
Gaskiyar kenan guda ɗaya, SP. Ba ni na kashe Shamsu ba. Fatima ita ta kashe saurayinta.
But how comes kuma jikin taɓaryan fingerprints ɗinka ne ba nata ba?
Wannan ba aikina ba ne, ba kuma zan iya ganewa ba. Abin da na sani kawai shine ba ni na kashe shi ba.
Well, Ahmad, I'm afraid your case has to be taken to court. Jibi insha Allah za ka bayyana a kotu, alƙali kuma zai yanke maka hukuncin daidai da laifin da ka aikata. Kana da dama a matsayinka na ɗan ƙasa ka nemi lauya da zai kare ka.
Ba na buƙatar lauya. Allah kaɗai nake so ya taimake ni. Na san kuma insha Allah zai fitar da ni daga cikin wannan kange.
Haka ne, but still ina baka dama, ina baka shawara ka nemi lauyan da zai kare ka.
A yau ne Alkali Bashir ya yanke wa wannan saurayi mai suna Ahmad Shehu hukuncin ɗaurin rai da rai. Alkalin ya yanke wa Ahmad wannan hukunci ne bisa kama shi da aka yi da kashe wani attajirin matashi mai suna Shamsu Bala. Duk da dai Ahmad ya yi kukan ba shi ya kashe attajirin ba. Kotun ta yanke masa wannan hukunci ne domin tabbatarwar shaidu. To Allah ya kyauta. A yanzu ne kuma za mu shige labaran wasanni. A jiya Real Madrid ta lashe gasar kofin Champions League.
Inna, Abba, kun ji abin da na ji yanzu a rediyo?
Yanzu muke ji a rediyo.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Officer, na kira ka ne ba don komai ba. Na kira ka ne na maka godiya a bisa hakkin mijina da aka ba aka karɓan min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Miji? Dama kina da miji ne?
I'm very sorry dan Allah. Ka san ba miji nake son ci ba, saurayi. Sometimes kaga irin haka miji kan saurayi kan zama kamar a ce mai miji. Ka gane, saka yawa ne.
Okay.
Please, can I have your account number?
My account number? For what?
No, dama ina so in sa maka kamar 300,000 into your account ne. Da Allah in zan samu.
Gwamnati tana biya na haƙƙin aikina da nake. So ba na buƙatar kuɗi daga wurin kowaye. Duk mutumin da na yi mishi aiki na taimake shi, ba na yi dan kan wani abu ne, na riga dama na yi alƙawari cewa zan kare dukiya da kuma haƙƙin al'umma. So wannan abu da na yi yana daga cikin haƙƙin aikina da na yi alƙawari zan yi wa ƙasata. Mu 'yan sandan Najeriya ba ma karɓan hanci ko ba ma karɓan abin da ba haƙƙinmu ba ne. Ki riƙe kuɗinki.
Eh, na sani, amma daman Sabida ƙoƙarin da kai akai ka dajirce ne ya.
Kin guje ni, ni yau kin guje ni, kin guje ni, matata kin guje ni. Kin guje ni, ni yau kin guje ni, kin guje ni, matata kin guje ni.
Haba Ahmad, yaushe za ka daina damun kanka? Yau satinka 2 kenan da zuwanka gidan nan.
Ni ma abin da na gani kenan abokina. Kowa ba son zaman kurkukun nan yake yi ba. Haƙuri kawai muke yi.
Kaga, ka daina tunanin komai, ka karɓi abincinka ka ci.
Wato duk lokacin da na zauna ina tuna irin halin rayuwar da na shiga sanadiyar zuwa na wannan prison. Na shigo ne ta dalilin sharri da kuma kaidi irin na mace.
Allah sarki, ni ma kaina sanadiyar mace ne na zo nan wurin. Bari ka ji abin da ya faru.
Aisha. Aisha.
Menene? Menene ke ta ƙulla min kira sai ka ce wacce take bi na bashi? Menene?
Aisha, na ga kin kawo min kwano ba komai a ciki. Kuma rabona da abinci Aisha tun jiya. Yanzu kin kawo min kwano ba abinci, gashi yanzu kusan azahar Aisha.
To me ruwana? Me ruwana da rashin cin abincinki? Ke tsohuwa, ke fa surukata ce kawai, ba uwata ba. Ko a wani ayan ne kika taba ji suruka ta dafawa uwar mijinta abinci? Ai ga kicin can. In kin ga kina jin yunwa kin damu kuma ki ci abinci, sai ki shiga ki je ki dafa, ba sai ki tsaya kina ta wani kokkolla min kira ba, sai ka ce wata yakki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Umma. Da ganin ki wani mara kunya. Mata yayin ce ta bata miki. Wallahi kamar in ta zubar miki da hawaye, ita ma ta zubar da nata.
Tsaya, dakata. In dai ni na haife ka Adamu, ban yadda kai mata komi ba. Ka ƙyale ta. Duniya ce. Wata rana ba za ta yi ba. Kar ka damu.
Ni ce fa na haifi mijinki fa. Me yasa ba kya jin magana? Me yasa baki da kunya, Aisha?
Kutume ne kika mare ni? Lallai kin taɓa match a cikin gidan nan.
Wannan shine kuskure na ƙarshe da zaki aikata a rayuwarki.
Ba ki da kunya.
Wawiya. Jaka. Jahila daƙiƙiya.
Aisha! Aisha! Ba ta fa motsi fa. Mun shiga uku. Aisha! Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta mutu fa.
Kar ki manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya kira sunan uwa sau uku kafin nan ya kira na uku. Ko kaɗan bana nadama kan abin da na aikata. Ni na miki alƙawari zan kai kaina ga hukuma sai yanke mun hukuncin da duk ya dace da ni. Sannan na miki alƙawari idan na je ni gidan kurkuku zan yi azumi 60 kamar yadda Allah ya faɗa addinin musulunci. Kuma ki haƙuri. Na barki lafiya.
Aisha! Inna lillahi. Aisha, ki tashi.
Wannan ita ce sanadiyar shigowa ta cikin wannan kurkukun. Ni kai kaina da kaina wajen 'yan sanda. Sannan alƙawarin da na ma mahaifiyata sanda na yi azumi 60 na kafara.
Gaskiya Adam, kaga jarabta. Ni kaina, kamar yadda na faɗa muku a baya, na shigo wannan prison ɗin ne a sanadiyar mace.
Ba dan kuku ce na fiye shishigi da son jin labari ba, da na yi tambaya. Ahmad, me labarinka?
Asali na ɗan garin Jos ne. Mahaifina yana da arziki daidai gwargwado. Na samu gata a hannun iyayena kafin daga bisani mahaifina ya rasu. Bayan na kammala secondary school ɗina a nan Jos, sai na fara jami'a. A nan ne na haɗu da budurwata Fatima, wato Fatima Nasir.
Kai, ku san da haka kuke wannan hira? Lokacin aiki ya ci. Ku tashi! Tashi! Ku tashi na ce muku.
Wallahi in na ci ban gaji ba na yi ƙarya. Ta ba ka kaɗai ba ne, malam. Yawa. Ce kana cikin bamu labari, kawai gashi an zo an tada mu. Don Allah ka ci gaba da bamu labarin naka.
Gashi Salim sarkin jin labari baya nan. Kuma ba za mu jira shi ba, wallahi sai dai same mu a hanya.
Wato kamar yadda na faɗa muku cewa na haɗu da masoyiyata mai suna Fatima Nasir a makaranta.
Amma ni Ahmad, ka san abin da yake burge ni da kai? Wallahi irin taimakon da kake yi min a cikin makarantar nan, wallahi yana matuƙar sa ni ina jin daɗi.
Taimakon da yake maka ko kuma taimakon da yake mana, wannan is well known, kowa ya sani, sai dai Allah ya saka da alkhairi kawai.
Duba, Ni fa ba taimakon ku nake ba. Ku amini na ne. Wallahi da zan faɗa muku wani gefen da kuke taimako na, ku kanku da kun sha mamaki. Kawai dai naku ne ya fito fili kuke ganin sarki kamar matar Amadu. Har kun fito daga lectures ɗin? Tsaya a nan, bari mu zo mu ɗauke ki.
Gaskiya ni zan shiga nan, sai dai idan kun da kawai. Ba zan yi ne kawai.
Cewa ne ku jira ni, ina kuma za ku je?
Kaga, ba fa laifina ba ne fa, laifin Ummi ce. Ita ce mu fara tafiya, wai kila za mu haɗu da kai a hanya, kuma gashi nan mun haɗu da kai. But I'm very sorry, bari in ƙara tafiya in barka ba.
You are most welcome, my heartbeat. Sorry, Ummi, ya lectures?
Wallahi the lectures was very hectic.
A boss, ai ka san ana fama da shi ai. Kawai mu je kawai.
Haka ne. By look of things, you guys are tired and hungry.
Yeah.
To ku je cafeteria ku ci abinci.
A su je su ci abinci ko mu je mu ci abinci? Ai gaba ɗaya za mu je a ci kawai.
Kai dai duk abin da za a yi sai an bada hali.
Kirki ai ba packaging.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, in kin shirya, ‘yan mata zan baki.
Ɗan makarantar soyayya, ga labarin soyayya. In ka shirya masoyi, buɗe kunnanka.
Kin san kullum soyayyar ki a zuci tana daɗa girma. Littattafan ki na soyayya na aje su a gefen dama. Ko jarabawa za na shige dan na san ban shan fama. Ya zan yi tun da ina son ki? Hakan ya saka na shigo makarantar ki. Karatun za na karanta baraki sai dai ƙarin shauƙi.
Masoyina mai kyan halayya, mai tarbiya gida na manya, har a fuska babu na kamayya. Kai zana ba wa tukwicin soyayya, dan ka riƙe ta hannu biyu ba gayya. Lamba ɗaya zana sa a takardar ka domin bani da tamkar ka.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, Da za ta yi wa ‘'ya'ya na tarbiya sannan ke mai kyan ado ga alkunya. Da ke zan zaga birnin soyayya. Daga nan wuce ho neman Saudiya ziyarar shafaki.
Lallai fa na yi sa'a da abokin rayuwa da ya zama duniya ta a gare ni sabuwa. Kai ne mutum guda ɗaya da ka fidda ni ruwa, masoyina daban ne. Kai fice cikin mutane, ba wacce za ta gane sai na aure ka.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya.
In ka shirya masoyi, buɗe kunnenka.
Soyayya,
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 soyayya.
Fatima, dama Ahmad kullum na min hirarki, sai ga shi wa Allah ya sa ka min ki har gida. Allah dai ya muku albarka ya kare ku daga sharrin maƙiya.
Amin da Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Ya faɗa min wa iyayenki 'yan Ghana ne ko?
Eh, haka ne. Yanzu ma ina so next upper week za mu je saboda an yi hutu, ya kamata in je gida in gaida su.
Ni ma zan karɓi lambar su, insha Allah za mu dinga gaisawa.
Shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mami, sai nake ganin kamar Hajara ta gama abinci ko?
Ta gama. Ina can ta ɗora a ɗaki.
Kamar zai fi kyau a ɗan ƙarasa hirar a can ana cin abinci.
Eh, kuma ku gaskiya ne.
Yau wato bari in kira mutumin ki Sagir. Kin san halin shi, sarkin ci.
To shi kenan, kira shi.
Malam, kana ina? A to ka ƙaraso ciki, ayi muna gida. Za a yi abun da ka saba.
Na'am, Fati, ga wannan in kin gama.
Kuma yadda wahala haka?
Ai ba wani wahala.
What? Wow, thank you, Mommy.
Kai ki damu.
Na gode.
Ina da shi abin da yafi wannan zan miki, Fati.
Na gode, Mama. Thank you very much. Ahmad, ka kayan da muke kawo kuwa? Gold? Oh, Ahmad, tana ni godiya abu mom gold ɗauka ta bani fa.
Ai in dai mommy na ne wannan ba na abu ne. Tunda har kin yadda kin amince da soyayyar ɗanta Ahmadu.
Oh my God. Oh. Kai.
Sagir? Sagir, ka taya ni godiya, mummy ta bani gold.
Ya kyau. Ya kyau, ya kyau, ya kyau.
Tun ɗazu na ta magana sai ci kake yi, sai ci kake, ka taya ni murna mummy ta ban gold ba kana da.
Ai in dai wannan ne, ban ce akwai abin da zai ɗauke mai hankali ban matuƙar yana cin abinci.
Kun ga fa babu ruwanku. Kowa da kiwon da ya karɓe sa. Wai makwabcin mai akuya ya sai kura.
Amma dan Allah ka taya ni godiya a gun mommy, gold ta ɗauka ta bani da kaya.
God forbid. Allah. Hello? Fatima! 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 Fatima!
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, in kin shirya, ‘yan mata zan baki.
Ɗan makarantar soyayya, ga labarin soyayya. In ka shirya masoyi buɗe kunnanka.
Kin san kullum soyayyar ki a zuci tana daɗa girma. Littattafan ki na soyayya na aje su a gefen dama. Ko jarabawa za na shige dan na san ban shan fama. Ya zan yi tun da ina son ki? Hakan ya saka na shigo makarantar ki. Karatun za na karanta baraki sai dai ƙarin shauƙi.
Masoyina mai kyan halayya, mai tarbiya gida na manya, har a fuska babu na kamayya. Kai zana ba wa tukwicin soyayya, dan ka riƙe ta hannu biyu ba gayya. Lamba ɗaya zana sa a takardar ka domin bani da tamkar ka.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, in kin shirya, ‘yan mata zan baki.
Ɗan makarantar soyayya, ga labarin soyayya. In ka shirya masoyi buɗe kunnenka.
Zan yi rawa ta in juya tunda ina ƙaunar ki. Mai tanadi na kalamai na kullum ina begen ki. Matar da za ta yi wa ‘ya'yana tarbiya sannan ki. Mai kyan ado ga alkunya. Da ke zan zaga birnin soyayya. Daga nan wuce neman Saudiya ziyarar shafaki.